Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'Yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 34. Sati ɗaya Suhaima ta ɗauka a hospital, ta samu sauƙi sosai don kulawa sosai Jidda da Sabir suke bata. Gashi ma ya ƙi yarda Baba Lantana ta zauna saboda shi yake kwana da ita. Dole ta haƙura da zaman jinyar Suhaima. Duk da har yanzu tana cikin takaicin zubewar cikinta, ba ta sanya shi cikin ranta sosai ba, ita take ma da ƙarfin gwiwar rarrashin Sabir ya yi haƙuri ya karɓi ƙaddara don Allah ya ɗora mishi. Kwanakinta 10 a hospital aka sallame ta don ta warware garau da ita. Bayan an sallame su gida suka dawo abinsu sosai. Jidda ta gyara mata gida tsaf, sai da ta yi mata girki na dare sannan ta tafi gida. A wannan daren Sabir ya yi addu'a Allah ya sanya ƙwallon shi ya faɗa raga. Sun nuna wa junansu so da kulawa sosai a wannan lokaci, sai gabanin asuba suka samu damar yin bacci. After 4 months. Da dare misalin wajen 10 na hango Suhaima tana fitowa daga bathroom nata. Tana sanye cikin wata white sleeping dress irin transparent ɗin nan. Gashinta ya sha gyara sai ƙyalli yake. Ta zubo shiga wani ƙamshi mai daɗi take fitarwa, ta yi ƙiba abinta. Ƙarasawa ta inda Sabir yake ta shige jikin shi, wanda tun tahowarta yake kallon ta. Kasa ƙarasa aikin yayi a laptop ɗin ya rufe ta, ya janyo ta jikin shi yana shinshina ta yace, "Baby, kin yi kyau sosai." "Thanks you. Ni fa ice cream nake son sha yanzu." Ɗan zaro ido kaɗan yayi ya ce, "Baby, yanzu fa 10 ta wuce, ki yi haƙuri sai gobe please." "Allah idan ban sha ba ba zan iya bacci ba. Ka taimaka min ya Sabir, please." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Bubbuga bayan ta yake ce, "Okay, na ji baby, za a kawo miki yanzu, amma ya aka yi na koma ya Sabir kuma?" Kashe mishi ido ta tare da kaɗa su ta ce, "Abin sirri ne." Yana dariya ya ja hancin ta sannan ya ce, "Bari na dawo a faɗa min sirrin." Tashi yayi yana ƙoƙarin ficewa ta ce, "My dear, a sanya min flavour na vanilla and strawberry." "Okay baby na." Fita yayi ya samu direba da bai riga ya fita gida ba, ya tsaya hira da mai gadi. Sabir ya aike shi siyo mata ice cream ɗin sannan ya dawo ciki. "Baby, faɗa min sirrin da ya sanya ake kira ni da Sabir." ‘Yar dariya ta yi tukunna ta ce, "Kai my dear, ba ka mantuwa ni fa ba komai." "Ai kuwa yarinya sai kin faɗa min." Nan ya fara yi mata cakulkuli tana ya tuntsura dariya, shi ma dariya yake. Saura kaɗan ta faɗo daga saman kujera ya riƙo ta tare da ɗora ta kan kafaɗar shi ya ce, "Baby, na ga fa alamun Allah ya amshi addu'ata dan kin sake canzawa, musamman hips ɗinki da buns naki sun ƙara cika. Anya ban ajiye miki ajiya ba? Ga kwanaki biyun nan wani irin kwaɗayi kike ji da shi. Dama doctor na karanta kamar yadda Mommy ta so na yi, da yanzu na gane." Sai da gaban Suhaima ya faɗi da ta je ya ambaci sunan Mommy, amma sai ta share ta ce, "Ni ma ban sani ba my dear, amma na san tunda na dawo daga hospital sau ɗaya na period ɗina, kuma yanzu muna 4 month fa. Allah na gode maka, insha Allah shine ma. Gobe zan kirawo Dr. Aisha ta duba min ke." Suna cikin haka aka danna doorbell. Larai mai aiki ce ta buɗe ƙofa ta karɓi saƙonta ta kawo wa Sabir. Kallon da Sabir yake shi sam yarinyar bata kwanta mishi a rai ba, shi yasa yake sanya mata ido a duk wani motsinta. "Hajiya, na tabbatar da abin da nake faɗa miki don na ji suna hira yanzu." Daga can ɓangaren aka yi mata magana, nan ta dinga kiɗa kai kamar ƙadangarwa, alamar tana fahimtar abin da ake faɗa mata. Sun ɗan jima suna waya kafin ta ajiye wayar nata. A falo kuwa, bayan Suhaima ta gama shan ice cream ɗin ne Sabir ya ɗauke ta suka nufi side nashi. A wannan lokacin kowannen sai da ya zage wajen nuna wa ɗan uwan shi irin son da yake mishi. Sun yi wa kansu alƙawarruka a cikin wannan daren, wanda har daga cikin alƙawarin suna za su rayu da juna har abada, ba za su rabu da junansu ba. Soyayya sosai suka gwada wa junansu. Sai bayan Suhaima ta samu bacci ne Sabir ya je ya yi wanka tare da ɗaura alwala ya fito. Shimfiɗa abin sallah ya fara nafila, sai da ya raka'a biyu sannan ya yi addu'a.
Sosai Allah ya sanya Suhaima ciki ne da ita. Ya daɗe yana addu'ar samun yara na gari tare da addu'ar Allah ya kaɗa duk wata fitina da tashin hankali a zamansu na aure. Sai bayan ya yi sallar asuba bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ko da Suhaima ta idar tana sallah ta tarar ya koma bacci, ita ma jikin shi ta kwanta suka koma baccin nasu da yake weekend ne. 10:35 a lokacin suka tashi daga bacci suka yi wanka. Simple gown Suhaima ta sanya a jikinta, shi ma Sabir ya sanya three-quarter white da t-shirt white. Ita ma a falo ya zauna yayin da Suhaima a gurguje ta shirya musu breakfast. Kallon Larai sai ta ce, "Don Allah ɗan haɗa min kunun gyaɗa cikin cup ɗaya." Jiki na rawa ta ce, "To aunty." Sannan Suhaima ta fita daga kicin ɗin. Ta kai wa Sabir breakfast ɗin kan dining table ta haɗa mishi komai. Zama ta yi lokacin ya ƙaraso inda take ya ce, "Baby, to na yi feeding ɗinki." "A'a, ni ba na son cin komai, kunu zan sha kawai." "Ayya baby, gashi ni ban iya ba, ki zo mu je kicin kina faɗa min na yi miki." "Ka bar shi, na sanya Larai ta dama min." Ɗan ɓata fuska yayi yana shirin magana, Larai ta ƙaraso wajen. Gaida Sabir yayi bai amsa ba, sai ma kau da kai da yayi. Ajiyewa Suhaima cup ɗin ta cikin murmushi ta ce, "Na gode Larai." "A ba komai, duk abin da kike so ki faɗa min aunty." Tana gama faɗin haka ta bar wurin don hararar Suhaima yayi kan ya ce, "Baby, ni fa I hate this girl. Za ta bar gidan nan soon a samu wata mai aikin." "A haba dear, me ta tsane maka? Ni ba ta min komai fa." Murmushi ta yi kuwa ta fara shan kununta. Sam Sabir kasa cin abinci yana kallon ta dan sai ajiyar zuciya yake mishi, kunun nan bai yarda da shi ba, amma ganin ba shi da wata hujja ne ya sanya shi kawai barinta tana sha. Bayan ta gama sha ta fara bashi abinci a baki, ganin ya ƙi cin nashi. Bayan ta gama bashi suka dawo falo. Zama Sabir ita kuwa Suhaima ta riƙe tsaye, kallon ta ya kafin ya ce, "Baby, na zaki?" "Fitsari nake ji dear, bari na je na dawo." Shiga bathroom ɗin ta yi, ya bi ta da kallo. Suhaima na shiga bathroom ta tsugunna za ta yi fitsari, sai ganin jini ta yi yana zubowa maimakon fitsari. A razane ta miƙe tsaye, jikinta na ɓari. Lokaci ɗaya ta ji mararta tana ƙulluwa ƙasa, da ƙyar ta yi wani irin ƙara ta zube a tiles ɗin bathroom. Ta ƙwalla Sabir wani irin kira da ƙarfi. Sabir da yake zaune yana kallon fim ɗin Period 7 a MBC 2 ya ji kiran da Suhaima take mishi, da sauri ya tashi ya nufi ɗakin nata. Kai tsaye bathroom ya nufa. Ganin bata cikin ɗakin, idanuwan shi ne suka sauke kan tiles ɗin toilet ɗin wanda ya kasance fari, jini gaba ɗaya ya rina wajen. Ga babyn shi durƙushe tana murƙusu tare da kiran sunan shi. Saboda tsabar tashin hankali sauran kaɗan Sabir ya zube a ƙasa, jikin shi na rawa ya ɗauke ta kawai ya fito da gudu da ita ya nufi hanyar fita daga falo. Larai tana ganin haka da sauri ta shige bathroom ɗin Suhaima ta sanya wasu abubuwa cikin drawer ta fito. Gudu kawai Sabir yake sararawa a kan hanya har ya ƙarasa hospital ɗin Momi. A rikice ya yi parking tare da buɗe bayan motar ya ɗauko Suhaima ya cikin asibiti da ita. Da Momi ya fara cin karo fitowa daga room ɗin operation tana zame hand glove ɗin hannunta. Ganin ɗan nata ne tare da Suhaima ya sanya ta kiran nurse suka karɓi Suhaima zuwa wani room na daban. Yayin da Sabir ya zube a ƙasa yana kuka sosai. Dafa kafaɗan shi ta yi, juyawa ya yi ya rungume ta haɗe da faɗin, "Momi, ina roƙon ki kada ki bari na sake rasa cikin nan, please Momi, ki taimaka min." Tausayin ɗan nata ne ya kama ta, amma ta san dab take da rabuwa, dab take da raba su, ba za ta bari tausayin shi yayi rinjaye cikin zuciyarta ba. Da kanta ta jagoranci su Dr. Aisha da Dr. Nabila zuwa room ɗin da aka kwantar da Suhaima don tana son su zame mata shaidu. Sun yi nasarar tsayar da jinin, sai dai kuma tun kafin zuwa asibitin cikin ya zube. Allurar bacci aka yi mata tare da sanya drip. Suna fitowa domin neman jinin da za su sanya mata. "Momi, ina fatan ban daɗa rasa shi a karo na biyu ba." "Yallaɓai, yanzu jini muke buƙata da za a sanya mata," cewar Dr. Aisha kenan. Dole Sabir ya haƙura da tambayar, ya je aka ɗauki jinin shi. Duk yadda Momi ta so ta hana shi ya ƙi yarda, ya biye mata. Bayan awanni 5 a lokacin Suhaima ta farfaɗo. In ban da kuka babu abin da take yi, haka ma Sabir wanda ya kuka ya more. Yana zaune gefen Suhaima ya ƙara rarrashinta. Shigowa room ɗin aka yi, Daddy ne da Momi suka shigo sai Jidda. Ko zama ba su yi ba suka fita daga ɗakin gaba ɗayansu har Sabir da Suhaima tare da su Dr. Aisha. Mota suka shiga sai gida. Zama suka yi a falo duk sun yi shiru kafin Daddy ya ce, Muna son sanin menene musabbabin zubewar cikin Suhaima tunda ku ne kuka duba ta. Yallaɓai, mun gano inda matsalar take. Tablet ɗin zubewar ciki aka sha, shine dalilin zubewar cikin. Ba Suhaima da Sabir ba, hatta Daddy sai da ya ɗaga da matuƙar razana yana kallon Dr. Aisha. Tabbas kuwa an yi hakan, ko zubewar cikin farko ma shan magani aka yi. Dr. Farida ce ta ce kada na faɗa, a bari sai ta sake zubar da wani. Ok, mun gode, kuna iya tafiya, cewar Daddy kenan. Tashi suka yi suka tafi, yayin da Suhaima, Sabir, Jidda da Daddy sun kasa cewa komai. Musamman Sabir da Suhaima da suke jin abin wani iri. Cikin kuka Muhim ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na san za a rana talaka bai iya samun wuri ba sai ya yi rashin mutunci. Daman ba son Sabir ɗin take ba, tunda har ba za ta iya haɗa zuri'a da shi ba take zubar mishi da ciki." Girgiza kai tai tana taɓa hannu ta ce, "Ai kuwa tun da haka ne wallahi sai Sabir ya rabu da ke, rabuwa ta har abada. Yanda Allah shi kaɗai ya bani, ina son in ga ya tara min jikoki. Shi ne don baƙin ciki da munafunci irin naki kike zubar da ciki har sau biyu? To wallahi baki isa ba." Bata gama maganar ba Daddy ya ɗaga mata hannu, dole ta yi shiru. Cikin natsuwa Daddy ya ce, "Suhaima, ki faɗa mana gaskiya, shin wannan abin da ya faru da haɗin hannunki a ciki?" Cikin wani irin kuka na tashin hankali ta ce, "Wallahi Allah Daddy, ban san komai a kai ba, ban taɓa shan wani magani ba, na rantse da Allah Daddy Allah Suhaima ba za ta sha magani ba don ta zubar da ciki, tana son Sabir, ba za ta iya aikata haka ba, sai dai idan sharri aka yi mata. Wallahi a faɗi wanda yake bata abu ta ci, a lokacin sai cikin ya zube, a nan za a gano munafiki da ya." Kafin Jidda ta ƙarasa maganar ta, Dr. Farida ta kwaɗa mata mari tare da cewa, "Daman Jidda baki da hankali, yanzu sai ki bi bayan wata bare bayan kina ganin ɗan uwanki take cuta tana zubar mishi, amma kin bar kunya, kin ban kunya wallahi." Basu ankara ba sai ganin Sabir suka yi da sauri ya tashi ya sunkuye ya nufi bedroom ɗin Suhaima. Ya fara hargitsa ɗakin don ya san in dai gaskiyar magani ne Suhaima na zubar mishi da ciki, zai samu wani ƙarin haske a kai. Birkita ɗakin yake, komai sai da ya hargitsa komai, wardrobe duk ya zubo mata kayanta ƙasa. Har katifa ya ɗaga, cikin toilet drawer ɗin gefen gado ɗin ya duba, bai ga komai ba. A lokacin zuciyar shi ta fara aminta da maganar da Jidda ta yi, sharri aka yi wa Suhaima, daman shi bai gama yarda ba. Har zai fito daga ɗakin idanuwan shi suka ɗauka kan drawer ɗin jikin mirror. Da sauri ya ƙarasa wajen yana buɗewa har ya janyo ta a ƙasa. Lokaci ɗaya jikin shi ya wani irin sanyi. Gaɓɓan jikin shi suka saki, wani irin tsanar Suhaima ta fara mamaye cikin zuciyar shi. Ganin abin da idanuwan shi suka gane mishi. Kwaso kwalin maganin ya gaba ɗaya ya fito daga ɗakin. A fuska kamar wani zaki, a fusace kamar wani zaki, yana zuwa ya watsa wa Suhaima maganin a kanta cikin zazzaƙar murya, cikin kakkausar murya ya ce, "Suhaima, wannan mene?" Suhaima wadda saura ƙiris fitsari ya zubo ta zuba wa maganin ido, duk da bata yi karatun likita ba, jikinta ya bata wannan maganin shine wanda ake magana a kan shi. "Inna lillahi, alhamdulillah da Allah ya tona asirin munafuka," cewar Momi kenan tana jingina ƙafa. Hatta Daddy mamaki ne ya hana shi magana. Yaya wallahi Suhaima ba za ta aikata haka ba," cewar Jidda tana faman kuka kamar za ta shige. Cikin ɓacin rai ce, "Jidda, close your mouth, you are all I will slap you wallahi." Juyowa ya yi wajen Suhaima tare da cewa, "Na gode Suhaima akan duk abin da kika yi min. Wannan shine sakayyan da zaki yi min a sanadin sonki? Mene ban yi ba? Na yi faɗa da family na, iyayena, na bar inda suke na tafi wajen ki, na sha wahala kafin ki karɓi soyayyata. Ashe duk kallon wawa kike min, ban san me nake ba. Kin zubar min da cikin jikinki sau biyu. Na san baki so na dama, don haka get out from my house. I hate you Suhaima, I hate you so much. Na san ba zan yi regretting a wannan abin da na yi ba, kuma da sannu Allah zai saka min." Yana gama faɗin haka ya nufi upstairs, zuciyar shi na wani irin zafi. Tashi Suhaima ta yi tana faman kuka, tashin hankali za ta fita daga falo ta bar gidan. Ta ji muryar Daddy yana cewa, "Suhaima, kada ki tafi, zan yi bincike, ban yarda da wannan abun ba." Girgiza kai take tana cewa, "A'a Daddy, ka bar ni na tafi, ba zan zauna ba." Tana gama faɗin haka ta fita daga gidan da gudu tana kuka. Jidda ce ta yi ƙoƙarin bin ta, amma Momi ta kira ta gam tana ta hararanta. Suhaima gudu take tana kuka har ta samu ta fito daga gidan. Sannan ta ɗan tsaya ta yi wa gidan kallon ƙarshe, don ta san ba za ta taɓa komawa cikin shi ba har abada kuwa.
Fara tafiya ce tana goge hawaye da hijabin jikinta, ko takalmi babu a ƙafarta. Wani mai taxi ta ga ya sauke wata mata, bata tsaya tambayar shi, ta faɗa cikin motar tana kuka kawai. Daga matar har mai taxi ɗin suka bi ta da kallo, kowanne fuskar shi ɗauke da alhini, suna tunanin ko mutuwa aka yi mata mai zafi ya sanya ta haka. Daɗawa da suka ko takalmi babu a ƙafar nata. Canjin matar mai taxi ya bata, sannan ya faɗa motar suka fara tafiya. Sai da suka hau kan titi sannan ya ce, "Baiwa Allah, ina zan kai ki?" Ƙyar ta iya tsayar da kukan ta yi wa mai taxi bayanin inda zai kai ta. Mai taxi bai zaci wajen da nisa ba sai da ta faɗa mishi sunan ƙauyen da zai kai ta. Ya so yi mata magana ba nan zai je ba, but ganin irin halin da take ciki ne ya kawo niyyar taimaka mata. Farida, ina jiye miki duk ranar da gaskiya ta yi halinta. Idan har da sanya hannunki cikin wannan abun, to ki yi gaggawar warwarewa tun kafin ki zo kina nadama. Turo baki sai kan ta ce, "Wai ni duk kun tattara laifi a kaina. Ina ruwana da ita da zan yi yunƙurin zubar mata da ciki? Kawai ta samu sake ne. Ka san halin talaka, mutum bai iya samun waje ba. Kuma na gode wa Allah da ya sanya suka rabu da ɗana. Ya je ya auri wadda za ta haifa min 'ya'yan jikoki. Yanzu kawai saki nake so na ji ya yi mata yanda za su rabu har abada. Allah ya shirye ki, Farida." Cikin wani irin murmushi ta ce, "Amin dear." Tashi Daddy yayi zai fita. Ita ma ta miƙe tana cewa, to masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ke ci gaba wannan labarin. Ni a Hanifa nake cewa mu ne lafiya.